Duk wanda yake zaune a gaban talabijin, to yau fa ka taki sa'a ko kuma kin taki sa'a, domin yau rana ce ta musamman inda muke murnan ranar mata ta duniya, wato International Women's Day. A cikin wannan shiri namu na Mata a Yau, kamar koyaushe, sunana Hafsa Ab Hamza, kuma tare da ni akwai
Jamila Ali Abubakar.
Fatima Tahir Abdullahi.
Aisha Tilawa.
To masu kallo, sannunku da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri naku mai albarka na Mata a Yau. Ba fa kamar koyaushe ba, a yau muna tare da special audience ɗinmu, ga su nan tare da mu, mata ne, har da ma namiji ya ce shi da shi za a yi yau wannan murnar. Za mu haɗa hannu tare mu yi murnar ranar mata ta duniya, kamar yadda theme ɗin wannan rana yake, "Invest in women, empower women", wato mata su haɗa hannu su ga cewa sun yi wa mata 'yan uwansu taimakekeniya. Yadda fa ake cewa wannan ciwon ya mace na ya mace ne, to sai mu gan shi dai a yau kuma a wannan wuri. To masu kallo, ba tare da wani ɓata lokaci ba, Anti Jamila, happy International Women's Day.
Barkanmu dai, Hafsi Gaye.
Fatima.
Barkanmu da zagayowar ranar mata ta duniya.
To Hajiya.
Salamu alaikum, gagarumar rana tamu ta duniya.
Audience ɗin mu, happy International Women's Day. Let's clap because we're all happy. To akwai wani abu da za ku ɗan tofa akan wannan rana kafin mu jefa wa su ma audience mu, don yau abin ba namu ba ne mu kaɗai, da mu da su duk za mu haɗa hannu mu yi wannan murna, kowa ya san cewa yau ɗin lallai take ranar mata ta duniya.
To gaskiya ne, kamar da yadda kika faɗa, yau take ranar mata ta duniya. Ni dai kawai abin da zan ce, ina farin ciki kuma ina taya duk wata mace da ke cikin duniyan nan farin cikin wannan rana. Kuma ina mata fatan alheri a wannan rana ta yau.
To Fatima.
Ni ma ina taya dukkanin matan da suke cikin duniya barka da zagayowar ranar mu ta mata.
Mata ta duniya, haka ne.
Duk macen da take da wani buri a rayuwarta, Allah Ubangiji ya cika mata burinta.
Amin.
Kuma insha Allahu, yadda ake cewa ciwon ya mace na ya mace ne, insha Allahu a yau sai mun gan shi a wurin nan.
To alhamdulillah. Saura ke, Hajiya.
Salamu alaikum.
Amin, alaikum salam.
To, an ce yau in an ce mata fa an gama komai. Mu ne gida, mu ne waje, mu ne ciki, mu ne cikin ɗaki, mu ne iyaye, mu ne kuma baya goya marayu. Alhamdulillah.
To.
Birni da ƙauye yau muna nan.
Haka ne.
Karkara da maraya duk yau ranar mu ce.
Haka ne.
Allah ya ƙara mana daraja, ya ƙara mana lafiya. Ubangiji ya yi mana abin da muke ciki.
Amin ya Allah.
Alhamdulillah.
Audience ɗinmu da yawa, wasu sun zo daga nesa, wasu kuma sun zo daga kusa, kowa da inda ya bari da kuma abin da ya bari ya zo don saboda a yi murnar wannan ranar. To bari in fara da ku, shin akwai ma wanda take ganin ni wannan ranar mata ta duniya ya kamata ma mu yi wani murnar shi? Me yasa ma ku kuke gani muke murnar ranar mata ta duniya? To bismillah, akwai abin magana. Yawwa.
Assalamu alaikum. Sunana Rukayya Adam Shuwa.
Amin, alaikum salam.
Babbar rana ce, kuma ko ba komai mun ci nasarorin da ya kamata a ce an taya ranar murna.
Haka ne.
Ni gani na nasarorin da muke cimma a kowane lokaci ya ci a ce mun taya junanmu murna a wannan rana.
Haka ne. To mun gode Shuwa, ai ku ga kinan, masha Allah.
Assalamu alaikum.
Amin, alaikum salam.
Sunana Hadiza Isiyaku Muhammad.
Okay.
Gaskiya ina matuƙar farin ciki da wannan rana, sabida na ɗaya mu iyaye ne, 'ya'ya ne mu, kakanni ne mu.
Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Mata na da daraja.
Haka ne.
Ubangiji Allah ya ƙara mana daraja.
Amin.
Abin farin ciki ne.
Ya Allah.
Allah ya ƙara mana nasarori.
Amin.
Allah ya kare mana 'ya'yanmu mata.
Amin.
Ubangiji Allah ya sa mana albarka a cikin wannan rana ta.
Amin.
Na gode.
Salamu alaikum.
Amin, alaikum salam.
Sunana Zainab Nasir Ahmad, kuma ina jagorantar ƙungiyar matasa da mata masu yaƙi da cutuka masu yaɗuwa da dukkanin matsalolin da suke damun al'umma.
Masha Allah.
To babban dalilin da yasa ya kamata mu celebrating wannan rana, in aka ce mata kusan fa sun fi yawan rabin al'umma, kusan ma mu ne muke duniyar ma a hannunmu take. Komai na za a yi a rayuwa sai da mace, kuma mun yi achieving abubuwa da dama, saboda idan aka duba shekarun baya akwai wasu matsayi da wasu matakai da yawa da mata ba mu kai ba, yanzu kuma muna kaiwa kan waɗannan matsayi. To ya zama dole mu celebrate wannan rana don mu nuna muhimmancin mu ga duniya.
Gode.
Na gode.
To akwai wani tambaya da nake so in yi.
Kuma ni ina ma da wanda nake so in tambaya. Don in ana magana akwai wanda na gare ta yi haka. Gamsuwa ne bata yi ba, a'a. To, shi wannan rana mata ta duniya din, da Allah ba wanda take bayan mai jan mayafin nan. Eh, ƙwarai kuwa. Kin ga yau shine muke celebrating wannan rana ta mata ta duniya. Kuma theme ɗin ranan shine wannan ciwon ya mace na ya mace nan da muke ya maɗiɗi da shi tun kan a haife mu. Kina gani haka in ne ko kuma kawai a fatan baki magana take karewa?
To ai kin yi tambaya ma inda za a baki amsa.
To, masha Allah.
Sunana Samira Wadakura, kuma ni ina aiki ne a ma'aikatan mata, yara da kuma masu buƙata ta musamman.
Masha Allah.
Sannan kuma na zo ne daga ƙungiyar Muryoyin Mata.
Alhamdulillah.
Muryoyin Mata, mata masu kima, mata masu daraja.
Alhamdulillah.
Wannan rana ta musamman ce.
Gaskiya ne.
Kuma wannan rana ta mu ce ta mata.
Haka ne.
Inda za mu baje abubuwa na ci gabanmu a rayuwanmu wanda mata suka samu tun da da ba a samu wa'annan ci gaba ba.
Haka ne.
Amma yanzu saboda wayewa da ilimi inda da kuma faɗakarwa da ake yi a cikin al'umma, to mata fa sun yi nisa.
Haka ne.
Mata sun yi nisa a sana'o'i, sun yi nisa abubuwa da yawa. Saboda haka wannan rana tamu ce ta mata da za mu fito da abubuwa wanda mata suka yi na ci gabanmu da kuma ci gaban rayuwarmu da kuma ci gaban al'umma.
Haka ne. To, wa zai ƙara karɓan microphone ɗin? Don wannan dai tambayan da na yi, na ga kin mishi wani haka. Haka kika yi, kika kauce. Ya kamata a samu wanda za ta amsa. Amin, alaihi salam.
Da rana, sunana Hafsa Adhama.
To, sannan.
Kuma ni babbar mataimakiya ce ta musamman ga mai girma gwamnan Kano akan ilimin 'ya'ya mata.
Da kyau.
So tambayar da kika yi, mu tabbatar da cewa maganar da ake faɗa ciwon 'ya mace na 'ya mace ne, gaske ne ko ba gaske ba ne ba.
Haka.
Muna aikata abin da muke ikirari ko kuma ba ma aikatawa. So ni abin da na lura da shi shine da yawan matan da suke ƙoƙarin ganin sun kawo ci gaba al'umma, sun kawo da yawa, kuma na san su ne a nan masu yin abubuwa da dama waɗanda za su kawo ci gaba cikin al'umma, suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin sun samu wannan, sun tabbatar da wannan magana.
Magana haka ne.
Za ki ga ana tafiya wance, yawanci ma za ki ga an san juna, saboda duk abin da zai faru za ka ce ai akwai wance tana kaza, a kira wuta. Kun ga ciwon ya mace na ya mace ne, duk abin da duk inda kika je kin jawo ta.
Na ya mace
Amma matan da ba wannan ne a gabansu ba, ba ci gaban kai ne a gabansu ba, sau da dama za ki ga su ne suka fi tsananta kishi da damuwa wajen wance tafi ni, da damuwa wajen kar wance tafi ni, saboda ita ba wai wani abu take wanda ike kawo wa al'umma ci gaba ba. So ni kiran da zan yi a wannan rana shine mata mu tashi mu farka, mu yi ƙoƙarin kawo ci gaba a cikin al'ummarmu. Yawan wannan yunkurin da ƙoƙarin shine zai tabbatar da wannan maganar, ya kuma kau da tsananin kishi a tsakaninmu da rashin kyautawa.
Gaskiya ne. To, bismillah. A to shikenan. Kin san me? Bari zan dawo wurin ki, kaki damu. Yanzu Anti Jami, mata dai kullum ana faɗa cewa in fa ka ɗauki hanya ko kuma in mace ta zama wani abu, in tana miki labarin rayuwanta ko halin da ta shiga, sai ki ga mace dai ita take kawo yar uwarta mace matsala. To amma kuma ai ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Kamar yadda ake cewa ko ina ka je na Allah ba sa ƙarewa. Wace ce wannan macen? Dukan mu kowa zai faɗa, ko kuma ma dai ni in ba ku faɗa. Masu kallo, na san kuna jin daɗin wannan hirar namu da kuma murnar da muke yi na ranar mata ta duniya a shirin Mata a Yau na yau. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, ku dakace mu, muna dawo.
Mun dawo. Yau take ranar mata ta duniya.
Sosai ma.
Hafsa, kina ji na?
Ina ji ka ci.
Wato ni a tunanina duk wata mace, kin gane, ba za ta kai inda za ta kai ba sai tare da wani namiji.
Ƙwarai.
Ko kwa mama?
Eh to, a'a, ku masu maza, ku masu maza, amma
Ku kuka ga jiya, kuka ga shekaran jiya.
A.
A'a, to ai mama.
mu widow me za mu ce yanzu?
A'a, ai duk da haka lokacin da yake ai akwai rawar da ya taka miki.
Mu dai ba 'ya'yanmu suke a'a. To ya tafi, Allah ya ji kansa.
To ni dai an ce so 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 ne.
To.
Amma son kai ya fi.
Eh, amma son kai yafi.
Haka ne.
Wato in kuka tambaye ni, zan ce duk duniyan nan idan kika ce mini waye dan aljanna, zan nuna miki mai gidana.
Mm. Mm.
Aww.
Ah.
Da gaske fa, da gaske nake wallahi, sabida in ana neman jajirtaccen miji tsayayye wanda yake a ko'ina, wanda yake miji, wanda yake uba, wanda yake ɗa, wanda yake ɗan uwa, wanda yake aboki, wanda yake masoyi.
Daɗi. Mm. Mhm. Mm. Ah! Anti Jamila. Ah, masha Allah. Allah ya bar ƙauna.
Amin.
Amin.
Fatima.
Na'am.
To bari na dawo kusa da maƙociyata.
Gaskiya.
Wa kike da shi wanda zaki kirawo wanda ya shahara a cikin zuciyarki, ko mahaifi ko ɗan uwa, kin gane?
Mm. Tab, gashi tana ta mana tallan man goge baki.
Ko mahaifi ko ɗan uwa ko aboki ko amini ko bestie.
Eh, an zo gun.
Ni ma bari in gwada sa'a ta.
To zai ɗauka.
Allah ya sa ya ɗauka.
To.
Hello, babe.
Na'am babe, how far?
I'm good. What's up? How are you?
Lafiya ƙalau, your office.
How are you?
Lafiya ƙalau, you're on air. So today we are muna celebrating ranar mata ta duniya.
Okay, very good.
Shine aka ce kamar ka san dole akwai wanda yake playing wani significant role a rayuwar mace. So shine na kira in ce thank you for duka support ɗinka da kake bani.
Ah.
Kana bari na in yi chasing dreams ɗina.
Allah sarki. That's so nice.
Kana bari na in yi chasing dreams ɗina. Ka san ni kullum yau in ce wannan zan yi, gobe in ce wannan zan yi, amma still you keep supporting me. Ko da abu is not ba good idea ba ne, zaka ce in je in yi, in na da ina kuka mi dariya, ka ce kawai dai ka bani ne in je in yi. So you have been really supportive and I call to say thank you and I love you.
Allah sarki.
Ah.
You must welcome, babe. Always, inshallah, I will continue supporting you. You very good. Ko me na yi ba zan regretting ba because of how hardworking you are. Kuma duk abin da nake miki ba ki taɓa bani wani chance ce.
Couple goals. Allah ya bar ƙauna.
Amin.
Inshallah, I will continue with that.
Allah ya bar ƙauna.
Allah ya
Amin, amin.
Ta Allah, Allah ya yarda. Thank you so much.
Eh.
Thank you so much.
You welcome, babe.
Bye.
Allah ya taimaka. Allah ya sa haka.
Amin, amin. Amin.
Allah ya miki albarka.
Amin, amin. Thank you. Love you. Bye bye.
I love you too. Bye.
To yanzu bari in daɗa cilla tambaya ɗaya zuwa gurin audience.
Mm. Mm. A'a, lallai. Tsaba emotions.
To a cikin audience fa wace ce za ta kuma tashi? To ga kunan kuma da yawa, ko haɗe ku zan yi ne gaba ɗaya.
Kawai wanda da Allah ya ba a jefa mar.
Waye bai yi magana ba tun da aka fara?
To bari. Ai shi ne.
Ga ta can.
Ta baya ba ta magana ba.
Ta bayan can ba ta magana ba.
Ta baya ba ta magana ba, ke ma ta gaba ba ke magana ba, ke ma haka. Bari mu fara daga kanki.
To, barkanmu da warhaka. Sunana Dinatu Damamaji, shugabar organization ɗin Kasham Girls Women Youth and Community Development Network.
Barka ka dai.
NGO ne da take abubuwa da ta shafi mata, yara mata da kuma al'umma baki ɗaya. Abin da nake so mata da suke kallon wannan shirin yau su yi koyi da shi shine duk girman mace, duk ƙimarki, kina buƙatar jigo. Wacce ta yi magana ɗazu take cewa ai ana samun kishi da hassada da yake sa mata kar su ci gaba. Amma mace idan kina da waya ta ƙarshe da ta yi, ta jaddada wa mijinta yanda ko da wani sa'in ta kawo abubuwa da yake ganin ba za fa ta ci gaba ba, yana tallafa mata. Mata muna buƙatan wannan external motivation ɗin, sabida abubuwan da mace take ɗauka a kanta suna da yawa. Ga aiki, ga gida, ga extended family ki, wataƙil ke ce wani gidan zaki ga ko ke ce ƙanwa, matan wa za ta kira ki, matan ƙani za ta kira ki. In ke you are working class, ga gurin aiki, ga responsibilities ɗin nan. Idan ba ki da kaman moral support ko kuma wanda ke ma za ki je ki mai kuka ya ce miki sannu, ya ɗan baki shawarwari gurin da za ki ɗan easing wannan worries ɗin naki, za ki ga depression ya shigo.
Mm.
Ba wannan pressures ɗin nan ba ne wa'annan abubuwan suke ba da depression. A'a, saboda already dama Allah ya halicce mace. Ɗazu nake magana nake cewa kamar muna da wani irin supernatural shock absorbers da namiji ba shi da shi. To amma wannan ɗan ƙanƙanin support ɗin da shi mijinki ko kuma wanki ko kuma mahaifinki zai baki, sai ki ga duk ya ɗauke wannan damuwa a duniya baki ɗaya.
To,
Thank you.
ga Ta ƙarshe nan, in brief dai, lokacin namu yana ta gaggabatowa.
Ta ƙarshe.
Assalamu alaikum. Da na so na yi kiran waya ne, to amma tun da baby, ni ma baby ne.
Amin, alaikum salam.
Ya riga ya ari bakin su, zan yi tunanin kamar ya ci musu albasa. Gaskiya they have been very supportive. Sorry, let me introduce myself first. Sunana Hauwa Ya'u Adamu. Ina wakiltar ƙungiyar Rescue the Women Foundation. Kungiya ce wanda muke mu'amala da mata da ƙananan yara. Muna kula da masu wanda ake cin zarafinsu da karatu. Muna aiki around about 5 SDGs, Sustainable Development Goals. Sannan kuma personally ni architect ce, ina aiki on my own. I'm a self-dependent architect, wanda da Hausa ana cewa masu zane-zane ko da taswiran gine-gine. To, shine introduction ina briefly. Muna musu godiya. Mun gode musu kuma mun saka, muna roƙo Allah ya saka musu alkhairi. Bayan mazan mu ma akwai yayyan mu that have been very supportive along the line. Tunda ba kowane gida zaka fito a ce wai kin fito kina social work, ba kowane gida ba ne za a iya supporting ɗinki. Amma they have been very supportive. Iyayenmu ma mun gode musu, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin ya Allah.
Thank you.
To a nan a cikin audience ɗin nan gaba ɗaya na ga namiji tilo ne ƙwaya ɗaya. Ban sani ba ko za ka gaya mana wani abu game da wata mace wacce kake da ita role model ɗinka?
Akwai. Assalamu alaikum warahmatullah.
Amin.
Sunana Abtahana Dahiru Sarina daga ƙungiyar Madam Dinatu.
Salam.
Abin da zan faɗa shine ni, to me, there is no way da za a ware wata rana guda ɗaya a ce ita ce ranar mata a perception ɗina. Domin duk wata rana rana ce ta mace, saboda ita mace ɗaya alone rabin al'umma ce ita kaɗai, sai kuma ta samar da ɗaya ɓangaren.
Haka ne.
So no matter what, kuma Bature ya ce behind every successful man there
There must be a
There is a
is a woman.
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 Haka ne.
Ni
Mu ne.
tsakani da Allah mata su suke impacting ɗina since from my misconception.
Alhamdulillah.
Abin da uba yake yi shine moderating.
Haka ne.
Abin da mace ta guiding ɗinka ya ga akwai gyara, sai ya haɗa ku da ku ce ba haka ya kamata ya ba, haka ya kamata ya zama. So ni to me sai dai in ce wata rana da aka ware domin mata su sauƙaƙa ayyukansu su yi celebration iya wannan rana. Amma ba wata rana da ba ta mace ba.
Ta mata ba.
Kuma if you are like, ni ma zan iya kiran ku ji yadda macen suke impact. Yes.
Mun gode sosai.
To na so dai a ce da daɗa cilla question ga musamman dai ga Hadiza. Wata rana na ji kin yi wata magana mai muhimmanci akan yawanci maza ne suke ɗago mata, amma ke kuma a yanda na ji ranar nan kin faɗa ke ce kika ɗago mai gidanki har ya zama abin da ya zama yanzu.
Masha Allah.
To amma bari mu je hutun rabin lokaci.
Muna nan dai muna murnar ranar mata ta duniya, wato International Women's Day. Kamar yadda na faɗa ɗazu, muna nan ne tare da mata daga wurare daban-daban jajirtattu. Kowace a nan da kuka ganta akwai wani rawani na musamman da yake kanta akan wani rawa shi ma kuma na musamman da take takawa. To amma saboda yanayin lokaci zan ɗan tsakuri sala biyu daga cikin matan namu mu ɗan yi magana da su domin ma mu ƙara sanin su waye ma wa'annan matan da muke zaune da su a audience ɗinmu. Muna tare da Hafsa Adhama, Senior Special Assistant na Kano State Governor on Girl Child Education. Sa'annan kuma har ila yau akwai Zainab Nasir Ahmad, ita kuma Executive Director ce ta Your Space Nigeria. Mata iyayenmu, sannunmu dukanmu. To, ni da bari fara da takwara. Hafsa, na ga profile ɗinki aka ce on girl child education, kina ba wa gwamna shawara. Ke ce babban mai ba da shawara.
On girl child education, wato kan ilimin mata. Ai in gaya miki, akwai wani babban tambaya ko da zan miki, tunda a Kano State ne. Shin ta yaya ma kika tsinci kanki a wannan, kuma menene kudirinki? Domin fa in kika bar wannan kujeran, muna son mu ga canji, don matan Kano suna buƙatan wannan education ɗin da kike ƙoƙarin ki sa su a hanya akai.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Amin alaikum salam.
Cikakken sunana Hafsa Amina Adhama. Sannan kamar yadda kika faɗa, bari na yi da Hausa. Babban mataimakiya ta musamman ga mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf akan ilimin 'ya'ya mata.
Masha Allah.
Ta ya aka yi na tsinci kaina a wannan matsayin ma tun daga farko? To, da farko dai na yi siyasa. Ni 'yar siyasa ce, I'm a politician. And I participated in the whole 2023 general elections from the roots. Daga ƙasa ƙasan ƙarshe
Da kyau.
zuwa sama-saman ƙarshe. Na yi women leader ta mazaɓata Kabuga Ward, sannan kuma ina cikin kwamiti ɗin yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasa da gwamna na NNPP a 2023. To, kin ga daga inda aka fara samu asalin tafiya.
Tafiya kenan.
Sannan kuma bayan dai mun yi gwagwarmaya ƙwarai da gaske, muka zo muka kafa gwamnati. Sannan mai girma gwamna, cikin ganin dacewar hakan, watakila da ganin ƙwazona, tunda ba wai iya siyasa kawai nake yi ba, ina da abin nan NGO da nake yin abubuwa da suke da alaƙa da ilimi, koyar da turanci, su public speaking ne da abubuwa makamantan haka.
Da kyau.
Mai girma gwamna ya ga dacewar hakan ya bani wannan mukamin, da kuma passion ɗina akan 'ya'ya mata, ma'ana yadda nake so na ga ci gaban 'ya'ya mata. Don tun kafin gwamnati, tun kafin musamman za mu samu gwamnati, nakan yi abubuwa da suke da alaƙa da 'ya'ya mata. Nakan yi rubuce-rubuce da dama akan a bar yara mata su je makaranta, a taimaki 'ya'ya mata. 'Ya'ya mata su ne future ɗinmu, ci gaban 'ya'ya mata a cikin al'ummarmu shine ci gaban al'ummarmu.
Haka ne.
To, wannan shine abin da ya kawo ni nan. Sannan kuma kamar yadda ake ta cewa dole dole, Anti Jamila ta yi maganar ba za ka kai wani mataki ba ba tare da ka samu wani pillar of support ba.
To fa.
A matsayina na mace mai ƙananan shekaru, har yanzu ina shekara ƙasa da 30, 20 something plus, kuma 'yar arewa, arewan ma Kano, a ce na fito da ƙananan shekaru na ban taɓa aure ba, na shiga siyasa, abu ne da kowa yake mamaki, ya akai, ya akai, ya akai. Wannan ya samo asali ne daga goyon bayan da na samu a gurin iyayena.
Masha Allah.
Da mamana da abbana suna matuƙar bani goyon baya, watakila saboda yardar da suka yi min. Na je makaranta, na yi shekara 4 ba a Kano ba, na dawo. Babana kullum yakan ce, duk sanda na zo na ce mai "Abba, zan yi kaza," zai ce "Bani da matsala da ke, Allah ya taimaka."
Kyau.
So wannan lokaci ne da nake so na yi wa abbana Alhaji Aminu, wanda aka fi sani da Alkali, godiya ƙwarai da gaske.
Godiya. Ah, masha Allah. To, Allah ya ƙara wa Abba nisan kwana.
Amin ya Allah.
Mun gode sosai.
Yawwa, so shine.
Mun gode.
Sannan kuma ni ma daga ɓangare na, ta ɓangaren office ɗina, muna ta shirye-shiryen programs.
Hafsa, ya haƙuri ban katse ki ba, har yanzu dai biki gaya mana ba me shi ainihin mahimmancin nan na karatun 'ya'ya mata, sannan menene matsalolin da 'ya'ya mata suke fuskanta a ɓangaren ilimi a wannan jiha ta mu ta Kano?
To, alhamdulillahi, matsalolin 'ya'ya mata suna da yawa. Daga ganin cewa yarinya mace bata isa ba, zuwa ganin cewa babu abin da i dace da mace irin a aurar da ita komai ƙananan shekarunta, wanda muna fama da waɗannan cases ɗin sosai. Sannan kuma wasu suna ganin ma kwata-kwata bai kamata a ce mace tana yin gwagwarmaya, tana shiga cikin mutane ba. Wanda wasu, akwai program ɗin da muka yi, nake tambayar maza, nake cewa ya kuke ganin tasirin mace a shugabanci? Sai suke cewa ai bata da wani tasiri, musamman ma idan aka ce tana gogayya da maza. Sai na ce to amma ai ilimi ma mace ba za ta yi ilimi sai ta yi gogayya da maza ba, tun daga matakin primary har zuwa kan jami'a. Wasu sai suke ganin ai shi din ma ba abin da ya kamata ba ne ba. So kuma wannan fuskanta ce aka yi ta a baibai, wanda muke ta ƙoƙarin wayar da kan mutane su gane mahimmancin a bar mace ta yi ilimi. Tun tarihin duniya mata suna zuwa makaranta. Yana ɗaya daga cikin abin da isa ranar Asabar ɗinnan mai zuwa za mu yi taro, Girl Child Education Summit, wajen ganin mun wayarwa da al'umma kai akan muhimmancin ilimin 'ya'ya mata. So wannan shine.
Mun gode sosai, mun gode sosai. Ina Zainab?
Zainabu Aba mai tagwayen suna. To.
Sunana Zainab Nasir Ahmad, kuma ni ce Executive Director ta ƙungiyar Youth Society for the Prevention of Infectious Disease and Social Vices. So kamar yadda na faɗa ɗazu, muna yin ayyuka akan matsalolin matasa, musamman ma mata, da duk kuma matsalolin da suke dama al'umma gaba ɗaya, social vices.
Tab, to ai kuwa. Ina ga akwai wani tambaya da za a wurgo miki yanzu nan.
To, ai. Eh, amma tukunna in dan ki dan ba mu takaitaccen tarihi ki kaɗan haka a cikin 'yan takaitaccen lokaci.
Babban abin da ya fara jan hankali na, na yi leading wani campaign wanda ya karaɗe kusan arewacin Najeriya, na yi tagging ɗin shi "Free Pads for Girls", saboda matsalolin da mata suke fuskanta, saboda ni hankali na ya fi karkata ga gaskiya mata, musamman young women. Matsalolin da mata suke fuskanta a lokacin da suke al'ada, na talaucin da suke shiga, sannan kuma da rashin information yadda za su kula da kansu. Inda yadda na leading
Yanzu barin katse ki, Zainab, dan mun baki zaki cinye lokacin. Yanzu mai ofis ɗin ke yake akan general society?
Yawwa.
Mai wani impact ko wani gudunmawa kike ba wa al'umma, musamman 'ya'ya mata ko yaran mata ko matasa irin ku?
Gaskiya.
Yawwa, to ta farko dai ayyukan da muke yi, duk wani challenge da ya mace take face na abin da ya shafi harkar education, na abin da ya shafi harkar environment, na abin da ya shafi harkar dai duk wani abin da zai kawo mata ci gaba, to mu muna aiki wajen magance waɗannan matsalolin, ba iya mata ba har da maza.
Da kyau.
Ko a watannin da ya wuce akwai aikin da muka yi, mun yi partnership da hukumar 'yan sandan jihar Kano, Kano State Police Command, inda muka canza rayuwar 'yan daba kusan 600 da wani abu. Waɗanda 'yan daba ne, kusan yadda yanayin jihar Kano yake da 'yan shaye-shaye da kuma masu kwacen waya da sauransu, wanda suka zo suka tuba, har muka shirya wasan ƙwallon kafa da su. Ina tunanin abin ma ya dan ɗau, ya dan zagaye gari an kakkalla.
Haka ne, mun gan shi.
Sannan har na zo gidan nan ma na yi magana a kai. Sannan kuma bayan haka muna ta aikace aikace wajen cewa mun canza musu rayuwa. Wasu an ba su training, wasu an ba su aikin police, wasu kuma ma gwamnan jihar Kano ya yi alkawarin cewa zai ba su jari kuma zai taimaka musu su koma
Ah, da kyau. Masha Allah.
Yanzu
makaranta.
Mun gode sosai.
Sannan akwai abu ɗaya da zan ƙara akan mace.
Kafin ki ajiye, Zainab, menene gudunmawarki game da wannan rana ta mata ta duniya yau?
Mama, bari yi haƙuri da Allah. To ki ɗan riƙe wannan tambayan a nan.
Ta.
Tunda ai wannan karatun da kika yi na san yana nan, ba inda zai je tambayan nan.
Na riƙe. Na riƙe.
Dan zauna ki huta, bari mu ji, dan na ga kina magana yan audience din suna ta kallon ki, sai kuma su kalli Hafsat. To bari mu ga a cikin su waye shi ma zai ba wa ɗaya daga cikin ku wani tambaya domin ya ji wani abu akan ku da mu ta yi ba mu riga mun tambaya ba a cikin audience.
To, kuma dai suna na Hadinatu Mamaji, shugaban Kasham Girls Women Youth and Community Development Network. Tambaya ta ga SA ne, mai girma SA. Na san sabida yanayin aiki na da kuma interventions ɗin da muke yi musamman akan harkar da shafi yara mata da kuma ilimin 'ya'ya mata. Ina so in ji ko da akwai wani strategic plan da ofishinki ya tsara akan zuwa adadin shekara 4n da za ku yi a gwamnati, in Allah ya sa mai zarcewa ne, Allah ya ba mu sa'a. Menene tsari na musamman da zaki da ya sha bamban da abin da previous government din suka yi, ko kuma SK din da ta bar kujerarki ko kuma ya bar kujeran ke so ki, wane tsari ne? What are the modalities? Me strategies ɗinki? Kuma wane irin tsari ne na musamman da kika tsara duba da yaranmu 'ya'ya mata da suke ƙauyuka da karkara? Thank you.
Gaskiya wannan tambayan yana da muhimmanci sosai.
Kaza da 'ya'ya ne.
Thank you so much, Dinatu, for this question. So da farko dai ni ce na riƙe wannan ofishin a karo na farko. A baya ba a taɓa yin wata SA akan ilimin 'ya'ya mata ba.
A'a, da kyau. Masha Allah.
Don haka wannan dama ce da za mu yi wa mai girma gwamna godiya wajen ganin mahimmancin ilimin 'ya'ya da mata da darajarsu, har ya ɗauko wakiliya da za ta wakilce su a cikin gwamnatinsa.
Gaskiya.
So ba ni da past questions, question papers. Amma ni daga ɓangare na akwai shirye-shirye. Ɗaya daga cikin abubuwan da muke so ko kuma na fi bawa muhimmanci shine enrollment and retention na 'ya'ya mata. Ma'ana min enrolling ɗinsu back to school. Mun yi enrolling yara sama da 1,000. Yanzu ranar Asabar ɗin nan ma za mu kaddamar da mutum 1,000 da muka yi enrolling ɗinsu back to school. Sannan kuma kamar yadda kika faɗa, yaran da suke ƙauye, cikin work plan ɗinmu akwai ziyarce-ziyarcen ƙauyuka da garuruwa wajen ganin mun wayarwa da iyaye kai Akan muhimmancin ilimin 'ya'ya mata. Bayan mun waye musu da kai, sannan za mu ce musu kuma za mu kai 'ya'yan nasu kyauta makaranta.
Da kyau.
Sannan kuma akwai abubuwa da dama muna so mu amfani da technology wajen ganin yaran nan suna da access to more information.
Mun gode sosai.
Muna zuwa makarantu mu musu mentorship session. So kuma sai muke ganin watakila ba za a samu abin da ake buƙata ba, amma in muka yi developing application wanda za mu dinga kawo gogaggu suna yin magana, waɗanda za su dinga impacting ɗin wa'annan 'ya'ya matan.
A lallai gaskiya akwai strategies.
Akwai strategy sosai. So wannan shine a taƙaice.
Mun gode sosai, Allah ya ba da sa'a.
Thank you so much.
To masu kallo, da fatan kuna jin, na ma tabbata kuna jin daɗin wannan shiri na musamman na mata a yau na yau, inda muke murnar International Women's Day. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, za mu dawo bayan hutun takaitaccen lokaci insha Allah. A dakace mu.
To, mun dawo. Muna nan dai muna murnar zagayowar mata ta duniya.
Ranar mata, gaskiya ne.
To kin san me ya kamata kuma mu yi? An yi magana, an yi magana, to yanzu bari mu ɗan yi wasa haka.
To.
Bari in ga wa zan kirawo. Fito, ke baki ce komai ba tun ɗazu.
Yawwa. Taso can.
Come
Eh, ki zauna a nan.
Taso, taso.
To muna buƙatar wata kujera kuma guda ɗaya. A'a, no need. Zauna a nan gurin.
Zauna.
To sewa kuma. Hadiza, fito. Za ki ƙulle idonki. Gangan fa.
Ko dai wata ta zo ta kulle mata.
Eh, kace raga-raga.
Da jama ya fi da Allah kulle mata. Kyam kyam.
Yawwa, ki rufe sosai yadda ba za a ga komai ba.
Yadda ba sata ansa.
To ban sani ba ne.
To ki rangaɗa mata kwalliya saboda farin ciki ranar mata.
Mu ina muka sani.
Da abin da hannunki ya kai.
Da da dai hannunki ya sani ya kai.
Hannunki ya ɗauka.
Wanda na shafa ba haƙuri zaki.
A ina ba kya kwafsa ba.
In dai har kina yi wa kanki kwalliya kanki fito, ai zaki daidai.
Amma ai kana gani kake yi. Wannan fa a duhu fa. Shikenan?
Ina fa kwalliya, an gama kwalliyar?
Tebur ɗin yake.
Matso dai.
Yana da kwanya.
Wa ga open your mouth.
Ai ku ga kwalliya na yana nan yana rangaduwa.
Ta ce open your mouth.
Ah, ga guest ɗinmu ta fito rangadadas.
Gaskiya kin yi ƙoƙari, ya kamata a baki studio.
Rangadadas.
Shikenan?
Shikenan.
Can I open my eyes?
Yes.
Yes. Open your eyes and see. Ah.
To, kamar yadda muka sha farin ciki da jin daɗin yadda wannan kwalliya ta tashi rambaɗaɗau.
Ɗagwas-gwas.
Ɗagwas-gwas, abin sha'awa, abin jin daɗi. Ya kamata a ce an ba su wani maki kafin mu je ga abin da za mu yi a gaba. Ya kamata a ce wannan artist, wannan mai kwalliya, ya kamata ku yan uwa da 'ya'ya da jikoki ku ba ta wani maki na musamman daga 1 zuwa 10. Me ya kamata a bata? Bismillah.
Assalamu alaikum, sunana Husaina Ishaq Muhammad.
Eh to, gaskiya kwalliyan yayi kyau sosai, gashi shining take. Kuma ba heavy makeup ba ne. Nude, in kun san nude, ba hoda da yawa da ba ko ina za ta iya shiga ta je da kwalliyan.
Gaskiya ne.
Akwai kwalliyan da ake yi ba a fita da shi.
Gaskiya ne.
To zan baki 9.5.
Ah, Leona, kin yi ƙoƙari.
To mun gode.
Sai wani kuma ko mu
Sai kuma wani ya ƙara mata. Ko zai ciki?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Alaikum salam.
Sunana Samira Wadakura. Do dai ita wadda aka yi wa wannan kwalliya dama ba kwalliya a fuskarta.
Haka ne.
Amma eh to gara ki fito kowa ya ƙara shaidawa. Eh, gara kowa ya ƙara shaidawa. Ita ma kuma wannan makeup artist ta yi ƙoƙari saboda idanunta a rufe yake. Idanunta a rufe yake ce wannan kwalliya. To ni dai ka a ce na yi son kai.
To fa.
Duk da dai ranar tamu ce.
Haka ne.
Ni dai ina ga zan bata 10 ma dai.
A'a, 10 over 10. Wannan 10 over 10 ɗin ya cancanci kyauta gaskiya.
To, muna godiya ƙwarai da gaske. A
Hadiza.
Yawwa. Hadiza. To kin ga fa abin da aka ɗaukaka ki aka baki, kin kai maki 10 bisa 10. To Arewa 24 na farin cikin miƙa miki mata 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 Tana
Da mata a yau. A yau. A yau. A yau.
To sai mu ga me a ciki ne, ai ya kamata mu gani ko?
farin ciki, tana kyautatawa.
Gaskiya.
Na farko, kina shan shayi?
Shan shayi, mama.
Bismillah. Kofin shan shayi.
Kofin mu ne ya suna.
A matsayinki na mai kwalliya.
To ga hoda.
Ga fankeki. Kyauta ce daga Arewa 24 mata a yau.
Da mata a yau.
Muna godiya.
Na gode, Allah saka da alkhairi, na gode.
Yawwa. Shikenan Hadiza, yanzu kin daina ganin kofin nan a TV kaɗai. Ke ma da kin gani sai ki ɗauko naki.
Sai ki sa ba.
Kisa akwai wani abu kuma da muka so mu yi.
Ko a bar shi. Eh.
Mu ɗan yi shi a cikin audience ɗin nan. In akwai kawai ko ma waye sai ya sauri ya ɗaga hannu, in babu kuma sai mu je zuwa. Akwai wani abu da kuke son ku tambayi ɗaya daga cikin mu, ko wani abu da kuke so ku sani a cikin game da ɗaya daga cikin mu da ba ku samu dama ba, yanzu ga mu ga ku. Moment of truth. Duk abin da kike so ki sani.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Wa barakatuh. Ni sunana Dr. Mariya Ali Waziri, a tsohuwar principal ce. I've been a principal for 26 and a half years. Ɗalibata ita ce artist ɗin nan yanzu da aka yi, one of my students. Ina da ɗalibai da na wannan wanda suke sun zama likitoci kamar Dr.
Masha
Alhamdulillah.
Hauwa Abdu was my student. And so I have even lokacin da na yi na maza, akwai police da nake da su, akwai a lot of people.
Masha
Kuma ina jagorantar ƙungiyoyi da dama. Akwai wasu ƙungiyoyi da suke kamar 30 wanda yake ina jagoranta ta entrepreneurship wanda sunanta Kama Haɗe Yake. Sannan kuma a wannan zuwan da nai, na zo ne a ƙungiyar muryoyin mata na Arewa, wanda dama mun kafa ta ne saboda mu haɗa kai, kamar yadda aka ce ciwon ɗa mace na mace ne.
Na mace ne.
Muna ganin 'ya'ya mata suna cikin matsalolin rayuwa. To, tambaya ta ita ce, ko in ce ni ba ni da tambaya da zan cika yi tunda ina ganin ku gaskiya kuma ina alfahari da ku.
Haka ne. Alhamdulillah.
Ina alfahari da ku.
Mun gode.
Ina kallon wannan tasha sosai yadda ba kwa tsammani, kuma ina alfahari da abubuwan da kuke ilmantar da mata a kai.
Mun gode.
Muna farin ciki. A cikin kuma akwai Halima bin Umar, colleague ɗina ce, classmate ɗina ce.
Masha Allah.
Saboda haka ina alfahari da yadda kuke. Ina fata Allah ya ƙara ɗaukaka wannan tasha.
Amin ya Allah, mun gode.
Allah ya taimake ku, Allah ya shige muku gaba.
Amin ya Allah. Mun gode sosai, mama. To masu kallo, da wannan zamu ƙara ɗaukar wani hutun takaitaccen lokaci, ku dakace mu, muna dawowa. A tallafawa mace, a taimaki mace shine taken wannan murnar da muke yi na ranar mata ta duniya. Za mu ci gaba da ba da shawarwari akan yadda ya kamata mu bi wannan taken na yau ranar mata ta duniya. Fatima, menene shawarar da zaki bayar a yau ranar mata ta duniya? Ɗimbin mata suna nan suna kallon ki kuma suna sauraron ki.
Ya aka fara da ni?
Saboda ke na fara kallo, ina haka kawai sai ido na ya dirib ya sauka a kanki.
Tom, ni dai kullum abin da nake faɗa, duk abin da wata macen ta yi, ke ma a duk inda kike, ko a birni ko a karkara ko a ina ne, za ki iya yi.
Sannan kar ki kalla dreams ɗinki ki ga kamar your dreams are too big. Your dreams are not too big, they are valid, kuma duk abin da kika sa a gaba za ki iya cimma burinki. Iyayenmu sun yi karatu da mu. Kin gane me nake nufi? Kamar ni mamana ta yi NCE, ta yi B.Ed, ta yi masters duk da mu. In fact ma secondary school ma da babban wanmu ta gama. So ko da kin yi aure kar ki tunanin kamar shikenan ba za ki iya komawa makaranta ba.
Makaranta ba.
Saboda dogaro da kai yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake sauƙaƙa rayuwa. Sai kin dogara da kanki, sai kin nemi abin yi, sannan za ki iya samun nutsuwar da za ki yi ma miji biyayya. Za ki samu nutsuwar da za ki yi ma 'ya'yanki tarbiyya.
Wannan haka yake.
Ilimi yana da matuƙar mahimmanci. Ko da a ce wasu za su ce in ma na je na yi karatun ai babu aiki. Ko kasuwanci kike yi, kina kasuwanci kina mu'amala da mai ilimi daban yake. Saboda haka a duk inda kike komai shekarunki ki nemi ilimi, ki nemi abin yi. Saboda wallahi namiji ma in kina da abin hannunki ya fi ganin darajar ki.
Wannan haka yake. To mama.
Ok, alhamdulillah, salamu alaikum. An ce mata iyayen giji.
Haka ne.
In ba mu ba gida, in muka yawa gida ya daɗi. Yawwa.
A'a, ba ya ɓaci ba mama.
A'a, gida ya daɗi.
To, to.
Ai yawan mu shine daɗin gida, karantar mu shine rashin daɗin gida.
To. To shike.
Saboda haka mu ne gida, mu ne waje. A shawarar da zan bayar a nan a matsayi na uwa kaka, mace ita ce ginshiƙin rayuwar kowane mahaluki na duniya.
Haka ne.
Ba daga sama ya duro ba, daga cikin mace ya fita. Ita ta rene shi, ita ta san wahalarsa, ta san rayuwarsa. Saboda haka abin da nake roƙo ga iyaye mu maza, ƙannen mu maza, 'ya'yan mu maza da jikokin mu maza, a ba wa mata goyon baya, a goya musu baya, a dogara musu, a dafa musu, a daina dakushe su. Idan ta taso kada ka karya jarin da taso in ba za ka ƙara mata ba to ƙyale ta ta ci gaba. Abin da yake mai da mata baya wannan rashin goyon bayan. In kin ɗauko tafiya ba za a dafa miki ba, sai a barki ki tafi ki tafi har ki faɗa rami. To ita mace abin da ke so a taimaka mata, a goya mata baya. Yanzun nan za ta gina al'umma.
Haka ne.
Uwa, uwa, uwa babu na biyunta a duniya. Duk wanda ya raina mace ya raina kansa.
Mun gode. Wannan haka yake.
Allah ya ƙara mata lafiya.
Amin. Anti Jami.
To ai ni kusan duk abin da zan faɗa ma sun faɗa.
Bismillah.
Amma dai bari in ɗan ƙara kaɗan. Shawara ta ni akan maza ne. Maza iyayenmu, maza yayyenmu, maza mazajenmu, maza ƙannenmu, maza 'ya'yanmu, maza mutanenmu. Duk inda kuke ya zama cewa kuna tausaya mana mu mata. Kar ku manta fa daga cikin rabin ƙirjinku aka halicce mu.
Haka ne.
Muna da rauni, muna son a taimaka mana, muna son a tausaya mana, muna son a tallafa mana.
Haka ne.
Dan Allah, dan Annabi, a rinƙa yi mana wannan a ko da yaushe. A ba mu ilimi, a ba mu jari don mu samu abin yi.
To, saura kuma a cikin audience ɗinmu waye zai ba wa mata shawara? Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin alaikum salam.
Sunana Binta Muktar Shata, darakta ta Muryoyin Matan Arewa. Gaskiya na ji daɗin kasancewa a wannan International Women's Day a cikin kuma Arewa 24.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Kusan mutanen da nake gani a TV, so yau gane da su face to face, mata masu kima, mata masu daraja.
Yayi.
Takenmu kenan a ƙungiyarmu, takenmu kenan, mata masu kima, mata masu daraja.
Mata masu daraja.
Alhamdulillah ala kulli halin. Gaskiya za mu zauna a nan ba za mu daina tattauna ba, za mu kai har dare, kai har gobe ma.
Haka ne.
To amma in brief, shawarar da zan bayar shine kusan mata mu ne matsalar kanmu da kanmu, kuma mu ci gaban mu muke ba da shi. So abin da zan ba da shawara, mu cire son zuciya da ha'inci da kuma cewa ƙyashi da hassada. Inda har muka cire wa'annan abubuwan, gaskiya za mu ci gaba sosai. So abin da ya fi damun mu kenan, rashin ci gabanmu da kullum gashi dai mu muke kawo ci gaban kuma mu muke daƙilarwa ɗin. To idan har Allah ya sa muka cire wannan son zuciyar a cikin ranmu da kuma wannan hassadar.
Mun gode.
Wallahi za mu kai wani babban mataki.
Insha Allah.
Kamar in brief dai, ana sauri. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode. To, mama.
To, once again, salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin, alaikum salam.
Sunana Dr. Mariya Ali Waziri. A matsayina na uwa kuma kaka kuma educationist. Abinda kuma 'yar gwagwarmaya. Da dai ku gani shekara ta 63. Amma yanzu za mu tsera da ku gaba ɗayan ku na ba za ku tsere min ba. Saboda I'm always feeling still have the energy.
Alhamdulillah.
Kuma na gode Allah. Abinda zan daɗa bawa mata shawara, wannan dai ranar mata ta duniya ɗabbaƙawa ce, because tuni manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana ranar mata tun ran da ya kwatan mana yanci da da ake binne mu, ake abin da aka ga dama da mata.
Haka ne.
Muka zama kuma mu daman kamar ma inheritance ne, za a sa ki kamar commodity a zaɓe. To Allah ya kare mana wannan. To kaga wannan ita ce babbar rana. Mu kuma wannan rana da aka ɗauko ta tana da muhimmanci, ɗabbaƙawa ne saboda mu daɗa tunasar da mata ranar mu ce. Na farko, mata kishin nan da ake cewa, ta inda za mu cire shi ne mu tashi mu nemi na kanmu, empowerment, mu tashi da gaske. Duk wanda yake daman da kaji kana ɗan kama 'yan kuɗi za ka shiga wanda sai ki ga duk wani ma masifa ka manta da ita.
Ka manta da shi sosai.
To wannan muna so i zamance mata sun buɗe hanyoyi, ko kuma ba ma mata ba, gwamnati. Hajji Hafsa, kina nan? Saboda haka a gaya mai gina gwamnati a ƙara empowerment na mata.
Gaskiya ne.
Na farko. Kuma na biyu, a ba mu dama. Ya kamata a ce mata suna cikin lawmakers, mu zama cewa za mu iya. Kin ga yanzu in mace, ciwon ya mace na ya mace ce. Yanzu da a ce a wani wannan din cewa akwai mace wata cikin yar majalisa, da yanzu za ku ga abin da zai faru ba.
Haka ne.
Sai an yi doubling, saboda ita uwa ce, za ta taimaka wa mazan kuma ta taimaka wa matan. Saboda haka muna so mu fito mu haɗa kanmu nan gaba 2027, da Allah ku kawo mana mace. Mu muke wannan, mu muke zaɓe, mu muke fitowa mai zaɓe.
Gode. Mun gode.
Malama, za ki ga mata suke fita da asuba suna wani, amma za ki ga sai kuma a yi mana wayo sai mu tura maza.
Mun gode.
To wannan karan mu dan tura mace ko da ɗaya biyu, da Allah.
Insha Allah.
Ina fatan.
Mun gode.
Anti Hafsa, zan ce wani abu guda.
A gurguje.
The table today is so lovely.
Thank you.
Yeah. And Allah ya biya mana dukkan bukatunmu.
Amin.
Shirin ya yi daɗi sosai da sosai.
Mun gode.
Thank you.
Mun gode. To, masu kallo da kuma audience ɗinmu na musamman, godiya ta musamman, kuma muna fatan Allah ya mai da kowa cikin gidan shi lafiya.
Amin.
Duba da yanayin lokaci, a daidai wannan gaba za mu nannaɗe tabarmar shirinmu na yau, inda muka yi murnar International Women's Day da kuma theme ɗin wannan rana da muka yi mishi, da aka yi ma yi mishi taken "A tallafawa mace a kuma taimaki mace". To ni yanzu za mu yi sallama da wannan. In na ce a tallafawa mace, kowa da ke nan wurin sai ya ce a taimaki mace. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku, ita kanta shugaban shirin DSP Aisha Lawal Umar, mu da muka gabatar da kuma audience mu, muke cewa a taimakawa mace.
A taimake ta.
Bisalam.
My name is Khadija Omar Saliye. On behalf of everybody, muna taya ɗaukashin mata.
Happy International